أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أشهد أنه الإله الحق لا شريك له، أراد ما العباد فاعلوه، ولو شاء لعصمهم لما خالفوه، ولو شاء أن يطيعوه جميعا لأطاعوه. وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ke da kowa da komi, ya ba mu wannan rana ta hudu a cikin kwanukan azumi masu cike da yawan albarka. Al'umman musulmai, yau kwana 4 ga azumi, hijiran ma'aiki daga Makka zuwa farfajiyan kasar Madina ya yi daidai da shekara 1400 da shekara 43. Yau ranar Talata, daren Laraba, watan nan na hudu, yau yana kwana 5, shekara 2022. Mun sake haduwa a karkashin inuwan matasan tabarma a kasar Madina na Ghana, Ankara, zangonta, don mai karatu kamar da muka saba yi. Muna shaida babu abin bauta a yi riba shi Allah, shi kada ne, babu wani abin da za yi tarayya da shi. In kana son ka kare lafiya duniya, ka aje Allah ma'ajinsa, kaka yadda ka hada shi da wani. Amma muddin ka hada Allah da wani, to sunan ka wayo, karewanka ba zai yi lafiya ba gaban Allah. Allah ka samu kare lafiya. Duk abin da kuka ga bayu na yi, dama haka Allah ya so. Wannan ya ta shan kafirci, wannan ya ta musulunci, wannan ya ta shirka, wannan ya ta tauhidi, wannan ya ta wahala, wannan ya zamo barawo. Duk abin da Allah ya so ne, ba wanda ya isa ya hana Ubangijin Allah da abin da ya so. Haka yake son bayinsa. Inda Allah ya so a ce ba barawo, wallahi Allah ya iya yi. In ya so a ce ba mazinaci, Allah ya iya yi. Amma haka Allah ke so a samu masu imani da sonsu, a kuma samu masu kafirci da sonsu, don Allah bai son ya tilasta wani ya yi wani abin da shi karan kansa bai so. Allah na son in za ka zo zuwa gare shi, ka zo kana son sa da zuciyanka fara, ba tare da an tilasta ka ba. Shi yasa aka ce ma ma'aiki alaihi salatu wassalam, ba ka da ikon tilasta kowa, kai dai naka ne kurum ka yi wazi, wanda zai ji ya yi aiki da shi ya rage gare shi, wanda bai yi aiki ba, kai ladan wazinka ka gama kuma ka samu kuma bukatanka ya biya. Nan ne muka yi shaida cewa babu abin a yi riba idan an tashi bautansa she Ubangijin Allah madaukacin sarki. Shi kada ne in ka bautace shi ka yi riba. Shi yasa in ba shi ba ka da bi wahala. Bisa kan don ka yi riban bauta yasa ya baka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin musulunci, annabin shirya wanda ke shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. She Allah ya baka shi domin in ka bi shi ka shiryu, kamar da ya ce mana wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka yi masa biyayya to ku tabbatar kun zamo shiryayyu. Allah ka ba mu damar yin ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama biyayya yau da kullum. Bayan Allah, yau za mu fara karatunmu wanda shi ne abin da muka dauniya cewa shi za mu yi a cikin wannan wata da Ubangijin Allah ya sa muka samu kanmu ciki. Tun sakaran jiya zuwa yau, muqaddima na somomin darajar wannan wata. Farkon zama mun nuna irin ababa da wannan wata ke bukata, muka kididdiga ababa guda biyar, muka ce in ba kai wasi da su ba, watan azumi zai jinjina maka, ya yabe ka, ya kai labarinka mai kai wurin Allah. Mun kididdiga su. Kwana na biyu jiya, sai muka nuna maka duk wani bauta da ke duniya duka, ba bauta da ya kai sallah, har cikin musulunci irin sallah ba shi.
Mai yasa? Domin yana bar bawa ya saya gaban Allah so biyar a rana daya, ko mai boka bai saya gaban turin shi so biyar. Ashe lalle kan wannan na nuna mana bautan sallah ba kamaran bauta ba ne. Yasa na baka hakuri, na ce duk wani laifi da za ka yi, har ka ji an ce hayya ala salah, to ka bar shi ka tashi ka je. Duk wani minti da kake yi, duk wani kasuwanci da kake yi, da ka ji an ce hayya ala salah, bar shi ka tashi ka je, domin biyan bukatan duniya da kiyama yana ciki. Jiya mun kididdiga ababa da yawa. In ka koma Nima Online TV za ka gane su a ciki, bukatanka kuma zai biya. Ko karfe 6:30 na safiya, in ka je Gaskiya TV za ka gan su, mun kididdiga su, za a baka su kyauta. In ya so ka kula da su, domin kai kuma ka zamo mai moruwa da sallah. Muna ziyarar masallatayya a cikin wannan azumi, muna shan ruwa wurin. Bayan mun sha ruwa mun kare, mu yi karatu gargado, sa'an nan kuma mu yi sallan asham tare da su, mu kuma yi gargadi. Muna karewa shan mu zo wurin karatu. Amma har yanzu masallatayya da muka ziyarci, ban ga masallaci kamar masallacin Zurak ba. Masallacin Sheikh Munir Tawfiq, yau muka je wurin, ya burge ni. Ba abinci ba, an yi abinci an fi su. Amma tsarin sallah da kan da aka shigowa masallaci a yi sallah, ban san ba ko da muna baki ne. Da muka fara sallah, mutane da ke ciki suna karuwa ne har muka kare sallah. Kuma yau ranar buga ball, na imanin da Madina yau ne ka je masallaci ya baka tausayi. Domin ku ne in an buga ball daga Turai, sai an kawo muku bonus nan Ghana ku ci abinci. Ya mutum za ka yarda ka bata duniyanka don duniyan wani? Shi yasa na yabi malaman sosai. In ka ga haka, wannan na nuna cewa lalle kan karatu ya shiga bayin Allah, har sun gane me ake ce ma musulunci. Wannan shine abin da ke taimako. Shi yasa al'ummar musulmai masu cike da yawan albarka, mafi fiyayyen abin da ke taimako shine mutum ka zamo na Allah. Shi yasa aka ce alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Faraki da ke tsakaninmu da arna shine sallah. In ka bar sallah, kai kuma sunanka arne. Ko da ana kiranka Musa, ko da ana kiranka Idris, ko da ana kiranka Muhammad, tunda ka bar sallah ka kafirta. To shi yasa wannan shine karatunmu na jiya. Ina sake nanatawa ne don mu bar wasi da sallah. Din gaskiya ana wasa da sallah. Wasa da sallah kuma kafirci ne, nisanta ne ga barin Allah, koma baya ne ga barin addini. Yin abin da ranka ke so ne bai sa ka kare lafiya duniya, bai sa haduwanka da Allah kuma yi kyau. Shi yasa mu kokarta mu an yi abin da zai faranta ma Allah rai don mu dinga karewa lafiya a cikin duniya. Ta'ammulina, tunaninmu da lissafinmu da izinanmu a cikin Kur'ani na wannan shekara zai je cikin Suratu Taha. Suratu Taha, nan ne za mu sinti ababa wanda yake sun yi daidai da zamaninmu, da irin rigingimu da fitintinu da ababa da muke ciki na biyayyan manya, har ya zo ya kai wasu na ganin manyansu kamar su ne annabawa, har wasu na ga manyansu ma kamar su ne Allah. To muka shiga cikin Suratu Taha, za ka ga kamar babban kan nan ba kowa ba ne. An yi babba da ya fi babban ka kan babban ka ya zo, amma bai taimaka musu ba. Shi yasa gara ka bari, in ya so ka tabbatar cewa da kai da wanda kake ganin shi babban nan, dukanku kowa ba kowa ba ne gun Allah, sai wanda tsoron Allah ya zauna a zuciyarsa. Shi yasa al'ummar musulmai, in ka girmama mutum, girmama shi saboda tsoron Allah. Banda tsoron Allah, kada ka bashi komar don bai deserve wani abu ba. Gwargwadon tsoron Allah mutum, haka ya kamata ka yi masa biyayya, domin yi masa biyayya daukaka ne don ya yi ma Ubangijin Allah biyayya. Al'ummar musulmai, Suratu Taha, sura na Taha, wanga sura za mu ainihin shiga cikinta ne, mu yi tunani tare, mu fahimci ma'ananta. Sa'an nan duk abin da ka doki ko na doka, muddin haka Allah da manzonsa ke so, sai ya zamo abin aiki, ka je ka yi aiki da shi domin ka kare lafiya. Shi yasa nan sai mu ce kuma muna neman taimako a gun Allah ya ba mu dama mu ƙwalƙwalo tunani masu dimbin yawa wanda suka kayatar, wanda za su iya ainihin motivating mu don mu zamo bayin Allah masu son Allah, in ya so mu yi abin da Ubangijin Allah ke bukata don mu kare lafiya. Bayin Allah masu albarka, wannan sura ta Taha, idan ka je ka ainihin doko kidayan surori tun daga Bakara, ka kawo Bakara, Bayan Fatiha, ka kawo Ali Imran, ka kawo Suratul Nisa, ka kawo Ma'ida, ka kawo Araf, sa'an nan ka zo ka kawo suran nan na Anfal, she ka zo da Suratul Tauba, she ka zo da Yunus, ka kara Hud, ka kawo Yusuf, sa'an nan Ra'ad, she ka koma zuwa ga Ibrahim, ka zo Suratul Hijr, sa'an nan ka fita Suratul Hijr, ka gangaro zuwa ga suran nan na Nahl, sa'an nan ka fita Nahl, ka je zuwa ga suran nan na Isra. In ka fita Isra, she ka zo zuwa ga Kahf. In ka fita Kahf, she ka zo zuwa ga Suratul Maryam. Za ka samu Suratul Taha, shine sura na 20 a cikin lissafin Qur'ani. Al'ummar musulmai, Suratul Taha shine kidaya na sura ta anin 20 a cikin jerawa da aka jera ta a cikin Qur'ani. Ayoyinta aya 135, 135. Wannan sura Allah ya saukar da ta bayan saukan Suratu Maryam, inda shi ya sauka Suratu Taha, shi Ubangijin Allah ya saukar da Suratul Waqi'a. Shi yasa wannan sura makkiya ce, ai sura ne da ta sauka ƙasar Makka. Ana iya ce sura makkiya, shi a ce sura madaniya. Idan an ce wannan sura makkiya, ana nufi suran da ta sauka manzo alaihi salatu wassalam bai riga ya yi hijira ba, ai yana kasan Makka, bai je hijira ba. Ko da ta sauka yana Ta'if, ko ta sauka ya yi tafiya, tun da bai yi hijira zuwa ga Madina ba, to ana kiran wannan sura makkiya, ai bi ma'ana ta sauka sura ce ta Makka, kuma tana da abin da ta kunsha. Mai yasa makkiya? Saboda surorin makkiya, malaman tafsiri sun ce tana alaja wasu ababa ne guda uku. Tana magana ne bisa kan ababa guda uku. Na farko, taqriru tauhid, tana tabbatar da lalle kan ba abin bauta a yi riba sai Allah. Tana tabbatar da tauhidi, tana kore shirka, tana kore bautan wani koma bayan Allah, tana kore boka, tana kore shirka, tana kore malanta, tana kore dukkan wani konfuwa, tana kore wani osafu, tana kore duk wani abin da ba Allah za a yi ma ba duka. Suran da ta sauka Makka, to tana anin lalatar da wannan abin, ta ruguje shi, ta wasar da shi. Wannan shine na farko. Na biyu, sura ta Makka tana magana ne game da mun mutu. In mun mutu an taye mu, in an taye mu kuma an yi mana hisabi. Shi yasa tana magana ne game da ba'th wan nushur. Wannan shine aikin da sura na Makka ke yi na biyu. Sura na Makka aiki da take na uku, tana tabbatar da annabcintakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai kaga surorin Makka suna baka labarin kissoshi ne, da labaran sahabbai, da labaran mutanen ƙwarai, da labaran annabawa, da labaran annabawa da manzannai. Wannan shine ababa guda uku wanda idan an ce maka sura makkiya, to abin da ta zo ta yi bayani a kai kenan, ta yi bayanin kadaita Allah, ta kuma yi bayanin an mutu an yi kiyama, an je wuta ko aljanna, sa'annan ta kuma yi bayanin annabawa da manzannai da aka aiko. Shi yasa waɗanga ababa guda uku shine abin da sura ta makkiya take magana a kai. Idan ka dubi kuma bawa idan ya mutu, kusan abin da za a tambaye shi duka ya danganci surori na Makka. Farko an tambaye ka, man rabbuka, wane ne ubangijinka? Taqriru tauhid. Ana son a gano kai mushriki ne ko kai musulmi ne, kai mai boka ne ko kai mummini ne, kai mai anin laka ma mutane ne su suka yi maka, ko dai kai mai dogara kominka ne zuwa ga Allah. Shi yasa sai an tambaye ka, in kai mai duba ne, mai zuwa shago a duba maka ko yana da kyau, za ka yi tafiya, ka ga mai ido guda, ka ce ban zuwa don tafiya ba sa'a. Ka buɗe motanka, shi kaza ya tumo, ka ce an aiko ta ne, ka ba mu motan ka bar hawa. Shi yasa bawan Allah, ire-iren waɗanga ababa duka shirka ne wanda yake bai da asali. In dai muddin wannan ne abin da kake yi duniya, da an tambaye ka man rabbuka cikin kabari, ka ce ha ha la adri, shi a yi maka kulki, duka bala'i wanda ba irin wannan duka a duniya shi cikin kabari. Shi yasa bawan Allah, tambaya na biyu, sha tambaye ka ma dinuka, addininka shi ke gwada maka an yi kiyama, an yi mutuwa, akwai azaban kabari, akwai aljanna, akwai wuta. In an tambaye ka in kai musulmi ne, sai ka ce diniyal Islam, addini na shine musulunci. Amma in baka musulunci, kamar da muke magana, samari musulmi bai sallah, samari musulmi ba tahajjudi, ba tarawihi, ba karatun Kur'ani, bal ma shagonsa ba Kur'ani, bal ma gidansa ba Kur'ani, bal ma motansa ba Kur'ani, shi ne sasasa kurum yana rayuwa, bai san abin da ya kawo shi duniya ba, ko bai san ina ya fito, bai san ina za shi ba. To wannan samari in an tambaye sa menene addininka, ya ce ha ha la adri. Sai mala'ika ya bashi kulki a cikin kabari. Ta ƙarshe, wa man nabiyuka, Wane ne ba annabinka? Ashe in ka san sura ta Makkiya sani na ƙwarai, to ya ishe ka addini kuma ya ishe ka jawabin kabari. Allah kai mana kariya. Shi yasa Allah ke ce mana: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Yuthabbit, wannan aya tana aiki ne cikin kabari kan, ba ta aiki a duniyar mu. Allah ce ya tabbatar da digadigan alsunansu bil qawli thabit, da zantuttuwa tabbatattu, wanda tabbatacciya ne a duniya, tabbatacciya ne a kabari, tabbatacciya kuma ne idan an hadu da Allah. Shi yasa muddin kai na Allah ne, sai ubangijin Allah ya tabbatar da ka a cikin kabari, ka iya ka ba da waɗanga jawabi guda uku. Ba su da wuya, amma ba kai practicalin su a nan ba, in ka je can ba ka iya ka yi su. Da za a tambaye ka mai addininka, she ka gaya. Da za a tambaye ka mai annabinka, she ka gaya. Da za a tambaye ka wane ne Allah, she ka gaya. Ko da baka je makarantar Asabar ba, amma ka shiga kabari, ko da kai ne professor na musulunci, muddin mushriki kake, to ka kasa ba da wannan jawabi a cikin kabari. Ka shiga wuri, kai ne original kafiri, kai ne original zuku wanda ba ka ba addini, amma ka yi musulunci baka cudanya da shirka ba, sai ubangijin Allah ya bar ka ba da jawabi na gari a cikin kabari. Ka ba da larabci masu kyau, ka yi magana masu zarafa wanda ubangijin Allah ke so. Al'umma musulmai, to in ka je can da nan, in ka dawo, sai ka ga ababa masu ban sha'awa kamar irin haka. Shi yasa mun ce muku wannan sura gaba ɗayanta saukanta ta sauka ne a cikin Makka, sai dai ayoyi guda biyu can ƙarshe, su waɗannan ayoyin daga can Madina suka sauka. Malaman tafsiri suka yi bayani haka, suka ce mana: فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس, har zuwa ƙarshe. Da aya na biyu: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. Waɗanga ayoyi guda biyu su sun sauka Madina ne, amma an doke su an cika da su suran ga ta Makka domin a samu dacen duniya da lahira. Allah ka samu kare lafiya. Al'umman musulmai, suratu Makka, suratu Taha, sura Taha yana cikin farko-farkon surori da suka sauka farko-farkon musulunci. Bi ma'ana ana cikin Makka, ana ta gwagwarmaya lokacin da suratu Taha ya sauka, lokacin da musulmai ke cikin wahala, suke cikin azaba, ake bugun wannan nan, a sauki wannan, a jakadi wannan, a kori wannan gari, a hana wannan kasuwanci, a fidda shi gida, a hana shi abinci, a ƙwace masa mata. A lokacin nan ne suratu Taha ya sauka, farko-farkon musulunci. Shi yasa malaman sira suka ce mana wannan sura ta sauka kan Umar bin Khattab ya musulunta. Kuma haka ne, tarihi ya tabbatar. A lokacin da Umar wata rana kurum ya ce, yau she na nuna ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama Umar yana ba mu labari, ya ce Kur'ani ya same ni wuri biyu. Ai so biyu Kur'ani ya same ni a rayuwa. Farkon samu da Kur'ani ya same ni a ranar da na je yawatawa, domin cikin mushrikanci ma da Umar ya kashe babba ne, shine ambassador da ake aikan shi tsakanin Makka zuwa sauran garuruwa da ke kewaya da Makka, irin su Ta'if, irin su Yaman, irin su Madina, irin su ga sunan da Jidda. Wa ake aika? Umar ibn al-Khattab ake aika. Shi ke zuwa yarjejeniya, shekaran ga haka muke son a zo a yi bautan gidan Allah, in za ka zo, ka zo da kaza, ka kai kaza, gari ta yi kaza. Umar shi ke tafiya na diplomatic ya je tabbatar da irin waɗanga ababa. Sheran nan gashi ya ce, inda ya dawo kasan Makka, ya zo ya iske gari ta kamu da sanyi sosai. Shi yasa yana da niyya zai fito ya zo huta irin kamar wannan lokaci. Dare kenan, inda ya fito shi iske ba kowa. Ya je base su da suke da shi na fira, nadihimul munkar, inda suka zama suna faɗi banza faɗi wofi. Ya je wurin nan, nan ba kowa wurin. Shi shiga damuwa. Shi ce, to tunda babu kowa, bari in je in shashafa alloli na in gaisa da su. Ya je neman Lata da Uzza da Hubal kenan. Shi yasa lokacin da ya je yana duban su, yana shafe-shafen su, shi ga kaman ga wani na zuwa cikin duhu. Ka san idan an yi adari, wuri ta kamu da sanyi, shi ka ga gari ta yi duhu, ba ka ganin kowa waje ko da dare bai yi ba, bare ma dare ya yi wannan ranar. Shi yasa Makka ba kowa. Umar ya ce, she ni kadai ina nan can, she na ga wani na zuwa cikin duhu. Ka san gari da ba light irin kauyenmu. Shi yasa kana gan shi ne bukaka bukaka da inuwa yana zuwa, amma baka gane ko waye.
Shi yasa can shi Umar ya ce bari in boye, da yake gari ya shiru nan, irin masu zuwa suna yi ma alloli mu barnan nan kamar wani kenan. Har na boye irin shi ne, na kama shi yau ya ga bala'i. Shi ne wuri ya boye, ya anin makale ma anin sitarar Ka'aba, wannan kayan nan da ake ado da shi ma Ka'aba, shi boye. Can shi ga kaman ashe Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam shi ke zuwa. Annabi ya zo ya kusa da Ka'aba, zai yi sallan dare kaman da dama mai sallantan dare ne. Shi yasa da Annabi ya shiga ya fara sallah, ya kabbara ma Allah, ya fara karantawa: Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Da ya ji wannan, dama waɗanga Fatiha da kalmomi da vocabularies da ya ji duka, Umar almajiri ne, malami ne mai ilimi, shi yasa ya fahimci ma'anansu. Shi Annabi zai fara sallah, shi kawo Suratul Haqqa, shi fara: Alhaqqa, mal haqqa, wa ma adraka mal haqqa. Nan shi Umar mamaki, menene alhaqqa? Yana dai fahimta alifun lamun ne da ha'un aka hada suka zamo alhaqqa, amma bai taba jin word alhaqqa a cikin Larabci ba, kuma Balarabe ne yayi karatu, kuma Annabi ne zuku ba karatu. Sai ga wanda babu karatu yana karantar da mai karatu abinda mai karatu bai taba sanin su ba. Sai ya zo masa mamaki. Ya saura ta wannan, shi kuma ba shi attention ya ji Annabi da kyau. Shikenan, shi shiru. Dama ana ce muku shine ambassador da ake aika gari da gari. Shi yasa lokacin da yake cikin kai kawo, ya fi kowa sanin gari da gari da ababa da Allah ya yi. Shi ji ana cewa: Kadzabat Thamud wa Adu bil qari'ah, fa amma Thamud fa uhliku bit taghiyah, wa amma Adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiyah, sakhkharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma. Kaga da ya ji an ce kadzabat Thamudu, Umar ya san inda Thamudawa suke. Wa Ad, ya kuma san inda Adawa suke. Don waɗanga na arewa, waɗanga na kudanci, kuma ya san dukansu. Waɗanga na can Ahqaf arewanci, waɗanga na kudanci. Shi yasa abinda Allah ya musu, da halakarwa da Allah ya musu, da kan da garin ya zama, Umar ya yi tafiya ya ga waɗannan duka kaf. Shi yasa yana jin ayoyin ana karantawa, shi idon shi na bubbuga labarin inda yake. Misali, mutumin da ya zo na New York City ya jima, in ana wani 47th Street ko ana batun George Washington Bridge, yana anin picture shi ne kamar gashi nan gabansa yana gani, don ya santa. Ko kuwa a yanzu an zo an zauna ana nuna maka Madina, she kana zaman Togo, she aka can ka baro Madina, akwai U-turn, wani hana mutane sayarwa, akwai wani masallaci an taba kare shi aka gyara shi, abin ya maka kaman gashi ne na aje gabanka. To haka abin ke ma Umar bin Khattab lokacin da ake karanta Suratul Haqqa, domin ya gan duka har ya zo kai inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Wannan ana labarin Annabi Nuhu kenan, da ababa da ya faru a lokacin da Allah ya zukuce dukansu a cikin kwale-kwale, yawatawan shi ya ga waɗanga ababa duka. Har ya zo kan yanzu Ubangijin Allah na cewa yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Rana kenan da Allah zai fito da mu duka, ba wanda zai boye, bal ma ba wurin boyen ma balle ka boye. Ba kujera, ba itace, ba gangare, ba tudu, ba rami, ba gota, ba doro, ba kama. Shi yasa ba wurin boyewa. Allah zai bijiro da mu duka, za a fito da mu duka. Ga mu nan sai kakaf, kana ganin karshen idonka mutane ne, ba wanda ya samu wuri ya laka ko ya boye, ba inuwa. Shi yasa in rana ta zo, to ayyukanka shine inuwanka. In ba ka da aikin kwarai, rana ya buga ka, ka yi zufa, har zufanka ya zamo maka swimming kana ciki, har ya zo ya kai wani nashi ya kai kirginsa, wani ya kai bakinsa, wani ma ainihin abin da yake da shi na zufa bayan ya tabarbasa ya rufe shi, yana son kuna kamar ana babbake kaza, tun ba hisabi ba kenan gaban Allah.
Shine Allah ke ce mana, yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Rana kenan za bijiro da mu duka, za fito da mu duka da ayyukanmu da muka aikata, ba wanda zai ɓoye wannan rana gaban Ubangijin Allah madaukacin sarki. Nan ne shi Umar yana ji, fa amma man utiya kitabahu bi yamini, kaga wanda aka bashi littafinsa a hannun dama, fa yaqulu ha'umu qra'u kitabiya, shi ce ga littafi na ku karanta. Me yayi? Umar na sai na ji, yana jin labari, yana jin ababa da ke faruwa. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, fa huwa fi 'ishatin radiya, fi jannatin 'aliya, qutufuha daniya. Yana jin wannan, annabi na karantawa, kuma ka ji Qur'ani za a karanta shi ba bakina ba ni, bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kake ga testing wannan Qur'ani? Ashe ba ƙaramin abu ba ne. Umar ya ji wannan rana, yasa ya ce Qur'ani ya same ni wannan rana, Qur'ani ya tacin shi, ya kame shi, amma da yake rabon musulunta bai kai bai musulunta ba. Har yanzu yana ji, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. Wanda aka ba shi littafinsa da hannun hagu, wannan rana zai yi kuwa, ya yi ihu, ya ce laitani, kaicona, lam uta kitabiya, da ma ba ban littafi yau ba. Mai yasa? Don inda aka ba shi nan karban littafin ma azaba ne, kama a jefa shi jahannama. Nan zai ce halaka anni sultaniya, ilimi na, doctor degree na, professor na, in zamo sarki, in zamo shugaba, waziri, wane ne, duk ya halaka, bai yi amfani ba nan duniya bare ma kiyama. Bayin Allah, wannan duka shi Umar na ji. Da Umar ya ji abin ya ji daɗi, abin ya shige shi sosai, shi ce kai, lalle kan wanga babban mawaki ne. Yana ce wannan mawaki ne, shi ji annabi ya karanta wa ma huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Ai wannan magana ya fi ƙarfin maganan mawaka. Inda mawaka suka yi wannan, da kadan cikin mutane za su yadda da shi. Ashe ba magana mawaka ba ne. Shi ce to idan ba magana mawaka ba ne, in boka maganganu su ne, don suke da irin maganganu haka. Shi annabi karanta wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Ai wannan ba maganan masafa ba ne, 'yan dabo dabo. Inda maganan su ne, da kadan cikin dewa za su tuna. Kuma gaskiya ne, ko mai bokan da kansa in ya yi hirbambam hirbambam so biyu, in ka ce sake yi kuma, in ya ce hirbambam ya kara bambambam, kaga ya kara wani abu ko ya rage wani abu. Amma tun da magana ne na Allah, irin tabbat yada da aka karanta daga can Makka, shi za a karanta shi ne, shi ake karantawa ko ina. Shi yasa ana tunawa don magana ne na Allah. Shi ce to in ka ce ba maganan mawaka ba ne, ba maganan 'yan boka ba ne, to maganan wane ne? Umar ke magana haka, shi ji annabi ya karanta tanzilun min rabbil alamin. Ai wannan Alqur'ani saukarwa aka yi da ta daga wurin Ubangijin da ke da kowa da komi. Umar ya ce na sarandaran nan, amma inda na yi mamaki sosai shine na ji shi mai karanta wannan an ba shi warning. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda annabi ya yi wasa ya canza wani abu ko ya kara, la akhadna minhu bil yamin, da mun bashi bala'i, da da daman mu za mu kame shi. In an ce an kama ka da dama, dama cikin dama ƙarfi ke, bi ma'ana kamun da zai ma annabi ba zai bai fita. Nan Umar ya ce ashe Qur'anin ma bai bar annabi ma da kanshi ba. Amma da yake ba rabon imani, ya fita ne duka, yanzu shi ya ɓoye ya tafi ya bar annabi yana sallansa, amma bai sa ya imani ba. To inda Qur'ani ya same shi na biyu shine wanga sura da muke ciki. Sababiyyanta kenan ya sa muka yi wanga doguwar magana. Umar ya zauna kurun, bayan ya ci ya koshi, in ya fita sai ji Muhammadu, in ya shiga Muhammadu. Dama lokacin da su Abu Jahl, su Umayya, su Haris, su Walid, su Utba suke zagin annabi ko suke faɗin banza da wofi, shi oho bai damu da su ba, ba ta su yake ba, bai san ma Allah ruwansu ba. Amma da abin ya zo kai kamar annabi zai gagara, kamar yanzu annabi ya fi karfinsu a cikin ƙasar Makka da addini da ya zo kai don shi suka ce wallahi kai ba za mu barka ba, shi mun nuna maka.
To lokacin da Umar da kansa ya ce yau lokaci ya kai in hutar da mutane na, bari in je in kashe Annabi Muhammad, wanda ya isa ya zo ni da shi mai fada kurum. Mutane su huta, kowa ya huta. Ya fita, takobinsa na riƙe da shi. Ya yi zifa, ya yi bala'in balbalin neman ganin shi ya kashe manzon Allah. Shi kenan she mai haɗuwa ya hadu da shi. Na ambassador mu za shi cikin rana ne kuma da takobi. Ya ce zan je in debe wuyan Muhammadu don ku huta. Ya ce au, ai ka debi kuskure, Muhammadu za ka kashe. Je kanuwanka mata musulunta balle abin nan. Ya ce wani kanuwa? Ya ce Fatima. Ya ce karya ne. Ya ce ni ke gaya maka, ka sani da wata karya. Shi kenan wanga magana sananin zuciya, shi ya juya ya je zuwa ga gidan Fatima, kanuwansa kenan, Fatima bintul Khattab. Gaskiya da ya je kai bakin ƙofa, shi yana ji ana ta karatu. Wato mijinta shi ya musulunta, har ya zama hafizi alarama, har ya fara karantarwa. A daga can shi yana ji wasu ababa na gudana, shi yana ga ko ba wurin ba ne. Ya zo kai bakin ƙofa, shi yana ji abin an yi himma ana ta yi. Shi buga ya shiga, inda buga ya shiga kurum, ai miji shi ya samu wuri ya ɓoye cikin daki. She ita da yayanta ne ta san bala'in shi, she ta zo ta tare shi. Me nike ji kuna yi? Suka ce ba abin da ka ji she dai musulunci, mun musulunta ne, muna karatun Kur'ani. Wannan magana she shige shi, yana son ta sosai fiye ga kanshi da matansa da yaransa, amma bai san lokacin da ya mare ta ba, har jini na fitowa a huskanta. Mari guda. Don ka san su Umar ba sauƙi ba ne. Shi yasa wannan mari da ya mata, da ta taso da wannan fansaran jinin, she wannan jinin kuma ya attach shi, she ji tausan wannan mari da ya yi. Don ko namiji ya mare shi bai kare lafiya balle mace. Shi abin ya dame shi. Namiji shi yana nan ɓoye wani wuri ma yana ta leka ga da ido guda. To tun da kanuwa ta sha duka, da shi dai ya zai kare? An doke shi da hannu guda, shi dai an yar shi kamar za throw ball. Kaga wannan shine abin da ke faruwa. Ya ce to wannan rana she tana riƙe da Alkur'ani a lokacin da ta sha mari. Ta ce mun musulunta. Asabatuma, kun bar addinin kakarta? Mun bar shirme ne kurum muka bi Annabi da Allahnsa. To waɗannan maganganu da mari she tacinsa. Kuma malami ne kamar da na gabatar, she ga kamar littafin da ke hannunta, to a bashi me ke ciki. Wurin ya karɓi littafi, she ta ce ai kai mai dauda ne, ba ka riƙa wannan littafi she sarkakken mutum. Yayi sama da kasa ta kiya. Te to ya zan yi in riƙe? She ka je kusfa, ka yi wanka iri kaza ba irin naku ba, shi ma she na gwada maka. Allahu akbar. Addini ne bai bar komai ba. Shikenan aka gwada masa kato guda, ya shiga je wanka kurum. Inda ya fito sannan ku duka aka bashi. To da aka bashi suran gadi za mu yi bayanin ta, wannan sura yake riƙe da ita. Kun san dama kamar da muku bayani sakarin jiya a can karatunmu na safiya ne, mun ce Alkur'ani na jiya ba shi cikin ƙananan takardu haka, kamar teburin gado ka gan shi kullu lahu ahad kenan. Sai sa an ce je ka doko juzu amma, to sai ka nemi anin babban kiya. Sannan kai ka doko amma ya tasa'aluna zuwa Nas. Domin ka gani amma yana kan algalami, wannan kan bisa ani wani dusi, wan an rubuta shi bisa kan wani bango, ga sunan dai. Duk sai kai kaya guda sannan ka zo da su. Shi Kur'ani ta taushe, ta taushe, ta kamata shi, har Kur'ani zo zamo kamar hannu nan ga, har yanzu ya zo kai ma yana cikin wani abu ne sunan shi memory da ka taba shi buɗe. Allahu akbar. Hey, duniya ta kai ƙarshe. Ya kamata mu sa hankali fa al'umman musulmai. Tare da wannan duka, sai ka samu wani gidan shi babu Kur'ani. Wannan sunan shi wayyo. Allah sa mu kare lafiya. Al'umman musulmai, bisa kan haka da Umar ya karɓi, farko da zai buɗe Taha, wani ko bai gane ma'anan shi ba, me ake nufi da shi? Kamar da suratul Haqa, Al-Haqa, bai gane ma'anan shi ba, nan kuma Taha bai gane ma'anan shi ba. Wani irin littafi ke ga? Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Nan kuma kaman Kur'ani na kuma samun annabi. Shi yasa karinan ma anzalna alayka alqur'an, shi ya bar yana fahimta kamar ako Taha nan ma sunan annabi ne. Shi yasa al'umman musulmai, wannan shine abin da ya kamata ni da ku mu anin tabbatar da ingancin gane ta don mu iya mu kare lafiya a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Bayan Allah, a taƙaice, wanda ya fito za shi kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yau suratu Taha ya kama shi. Shi sa suratu Taha ya kama shi, Ba wani abin da zai ce, she dai ya amince, in ya so ya koma baya, ya yi ma Allah abin da Ubangijin Allah ke buƙata don ya kare lafiya gaban Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Shi yasa bayin Allah, daga nan da can, menene abin da ya faru? Abin da ya faru ne shine waɗanda ayoyi masu kayatarwa shaida aka anin karanta su a wannan rana don a samu buƙata mai kyau a wurin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Shi yasa me ya faru? Umar ya doki wannan littafi, ya riki gabansa, ya fara karantawa. Inda ya fara karanta su, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was-samawati al-ula الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى أني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. Waɗanga wurare ne Umar ya karanta ya saya. To tun daga wurin imani ya soma kwalalansa a cikin jikinsa. Shi tambi Fatima, yaya zan yi in zamo irinki? Ina son nima musulunta. Ta ce, shi dai ka je can, ina ni can, wai Darul Arqam ibn al-Arqam University for Islam, je wurin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana wurin, je wurin. Shikenan ya tashi da gudu, da ya je kai wurin ya kwankwasa ƙofa. Wane ne? Shi aka ce Umar ne. Shi Hamza ya ce, manzon Allah zauna in je in hadu da shi. In ya zo da alheri ne gan alheri, in ya zo da mugunta ne in yi mai irin na zaki. Shikenan Hamza na fita ya ce, na labarinka? Ya ce, na zo neman manzon Allah. Ya ce, ba ganin manzon Allah da sauƙi, shi ka ban labarin abin da ya zo da ka. Ya ce, alkhairi ne. Ya ce, to tunda alkhairi ne shiga. Sa'an nan annabi ya kame shi, da annabi ya girgiza shi ya gane kama ashe annabi yana da irin ƙarfin shi 10. Inda an ce shi da annabi su yi da ya sha kashi. Shi sa ya kamata malami kai kuma ka zama dunkulalle guda. Billahi la ilaha illa huwa. In kai mai wazi bai ji ba, ya barka ka wuce. In zai block hanyar ka one block. Amma kai wani Awal as-Salafi haka, wani taushi taushi haka, ba taimako. Shi ba yara tsoro. Shi sa ya kamata malami ka cika, ka zamo samari, ka yadda da hannun naka. Ka san ko da ba komi in an zo maka, ka yi ƙoƙari ko da kunni ka kama ka cize, ka cize ka yar. Kai dai yi ƙoƙari farkon dukan nan ne ka yi shi sosai. Shi sa lokacin da muke yara, in kai wasa da head dai, na headin ka har in ji zafi. Amma kan da zai kicking kan nan, ka san wannan ya fi ni ƙarfi kuma ba da tsoro ne. Don in dai baka ji tsoron headin nan ba, to an fara fada shi ka gama da ni. To wannan shine abin da ya kamata kana da irin waɗannan ababa na ba da tsoro. Shi yasa daga wurin Umar bin Khattab ya karɓi musulunci domin wanga sura ta Taha. Allah ya sa mu kare lafiya. Al'ummar musulmai, wannan sura kamar da na ba da labari, zakar Allah subhanahu wa ta'ala fi sadriha, a farko farkonta Allah ya ambaci fadalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wurinsa. Ashe Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ba karamin halitta ba ne a wurin Allah. Halitta ne babba, abin son Allah ne. Allah ya tabbatar da annabcinsa, ya nuna darajarsa, ya nuna fadalansa a bisa ga kan wannan manzo alaihi salatu wassalam. Shi yasa Allah ya ce mana, ni Ubangijin Allah na saukar da littafi na na baka, wa kana fadlullahi alayka azima. Fadala na ni manzon Allah kanka manzon Allah babba ne, ba wanda ya taba samun irin wannan fadala shi kai kade. Bayan Allah ya nuna darajar annabi, shi ya anin jinjina ma kansa shi Allah. Sa'annan Ubangijin Allah ya shiga bayani a cikin wannan sura na Annabi Musa alaihi salatu wassalam mutawwalan mufassala. Cikin wannan sura na Taha, Allah ya yi maganan Annabi Musa sosai, ya tsawaita. Shi yasa cikin Kur'ani duka, banda sura biyu, ba sura da ya samu tsawon labarin Annabi Musa ke Suratu Taha, shine Suratu A'raf da Suratu Qasas. Waɗanda surori guda biyu su ne surori da Allah ya ani maganan Annabi Musa mai yawa, amma cikin wannan sura ya yi yawa, kusan ma ya fi sauran surori. Amma abin mamaki, ka samu inda Allah ya yi maganan Annabi Musa duka a cikin Kur'ani, ko ina wani abunsa ne daban, wannan bai shiga cikin wannan. Sai in ka soma tafsiri kana bibiya, kake ga kaman Allah bai hada wani kissa ya shiga cikin wani kissa ba. A'a. Shi yasa bayan Allah, can sai kaga Allah ya bayanin Annabi Musa lokaci yana cikin ciki. Can sai ayi bayanin Annabi Musa an haife shi. Can sai ayi Annabi Musa an yar shi cikin ruwa. Can sai ayi bayanin Annabi Musa yanzu ya fita cikin danginsa, yana gidan Fir'auna, yana morewa, har yana marin su Fir'auna duka. Fir'auna na jin zafin mari kamar wannan ba yaro ba ne. Waɗanda duka ya gudana a cikin gidansa. Wancan sai kaga ana batun Annabi Musa yanzu ya kosa, har yana yawo cikin gari. Wani bangaren ana labarin Annabi Musa har ya zama mai raba fada. Can sai ka ji ana labarin Annabi Musa har ya gudu ya bar gari, har ya kai Madiyana. Can sai ka ji Annabi Musa zama boy. Can sai ka ji Annabi Musa ya yi aure. Can sai ka ji yana dawowa. Can sai ka ji an bashi annabci. Can sai ka ji shi da Fir'auna na gwagwarmaya. Shi yasa gaba ɗaya Annabi Musa labarinsa na da yawa cikin Kur'ani, ya fi dukkan annabawa da Ubangijin Allah ya aiko, har da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wata labarin da ke can da ta shiga cikin wannan, kowanne daban-daban ne da Ubangijin Allah ya aje ta. Wannan hikima ne da ke nuna maka lalle kan Alkur'ani littafin Allah ne mai girma, Ubangijin Allah shi ya zo da ita. Bayan Allah, bayan wancan da wannan, sai Ubangijin Allah ya ci gaba yana ba da bayani irin ababa da wannan sura ta kunsha, shine tarafan min bayani Adam. Allah ya bayani Annabi Adam kakanmu a cikin wannan sura. Bayan Allah ya kama, summa zakara fiha ma yakuna min ahwalil qiyama. Sai Allah ya yi karishe daga can abin da zai faru idan kiyama ta yi. Da aka baro wurin kuma, sai Ubangijin Allah ya kuma yi bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da al'ummansa. Shi yasa Suratu Taha an fara ne da Annabi Muhammad, aka kuma kare kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba karamin sura ba ne, Ubangijin Allah ya mana muwafaka. Qala Allah ta'ala fi sadriha. Allah ya yi magana a cikin farko farkon sura, a cirginta ya ce, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Li ahli al-ilmi aqwal fi fard Taha. Malaman ilimi suna da zantuttuwa mai yawa game da anin Taha. Hal hiya min al-huruf al-muqatta'a? Shin shi yana cikin surori ko kuwa haruffa waɗanda aka rarrabe su, irin alif lam mim, irin alif lam ra, alif lam mim sad, alif lam mim, ko kuwa irin kaf ha ya ain sad, ko kuwa ta sin mim, ko ha mim, ko qaf sad, ko kuwa waɗanga wani abu ne daban? Malamai sun yi baje kolin ilimi a bisa ga kan wannan ainihin Taha, baje koli mai yawa. Fatajidu Taha, ta'un ga za ka same shi, Allah ya bayaninsa a wani wuri. Kaman tasin, kaga nan ga an samu ta. Sai ka samu ha, ya kuma ja shiga wani wuri, kaman kaf ha ya ain sad, nan an samu ha. Shi dai izan wannan kuma harfa ne cikin hurufofi waɗanda yake ana rarrabe su a wurin karantawa. Me yasa aka samu su muqatta'a? Asali idan an zana alif lam mim, inda Balarabe zai karanta ce alam. Asalin abin da kenan musamman ta kenan. Amma sai a ainihin kira su daidai ku alhalin suna hade, yasa aka ce musu muqatta'a. Domin da ya kamata tunda an rarrabe su wurin karantawa, ya kamata wurin rubuta ma da a rarrabe su. Sai a rubuta alif kade, She a rubuta lam kade, she a kawo mim kade, amma she aka hada su, she aka ce ka karanta su kuma a rarrabe. Wannan ke nuna cewa Kur'ani ya gagara, ya fi Larabci da Larabawa. Shi yasa in ba an karantar da Balarabe Kur'ani ba, ko ya yi larabantu, shi ya yi kuskure. Bai yi. Shi yasa ma'aiki alaihi salatu wassalam, Allah ya karantar da Jibril, in ba haka ba kan da aka zana alif lam mim, haka aka zana alam nashrah laka sadrak, alam duka dai ne. Alam naj'al lahu aynayn, alif ne da lamun da mim, can kuma alif da lamun da mim. Amma shi Allah ya ce ku karanta wannan kaza, wannan kuma ku karanta shi kaza, don in nuna muku ni ne mai ilimi, mai raba ilimi kan da na ga dama. Shi yasa aka zo da su irin haka. Wannan kuma ga shi aka ce maka Taha, kamar nan in ka je wurin Sisa sai ce maka Tahe, wancan su ce maka Tihe, dukan su karatu ne an karanta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma tare da shi hurufu ne muqatta'a, an rarrabe su a wurin karatunsu. Shi yasa bayan Allah malamai suka ce wannan Taha da shi da alif lam mim da tasimim da tasin da kuma yasin da anin sad da qaf, dukkan su sun yi taron danji a wurin karantawansu, ana kiransu huruful muqatta'atun fil Qur'anil Karim. Shi yasa wannan tafsiri shine tafsiri da Bin Baz rahimahullah ya anin samu nasuwa da ita da sauran malamai da suka wuce, cewa Taha shi kuma harafi ne cikin harufa wanda Allah da ke sararin samaniya shi ya san me yake nufi da waɗanga ababa. Shi aka samu malamai na biyu suka ce a Taha suna ne cikin sunannakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka tambaye su, me yasa kuka sa wannan? Suka ce sabida ayan da ya zo baya ana magana ne direct da Muhammad. Ashe bai yi ai magana da shi, shi an kira shi. Shi yasa Taha kiransa aka yi, ai kai Annabi Muhammad da kai ake, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ba mu saukar maka da Qur'ani don ka tawaya ba, don ka wulakanta, don ka wahala, don ka gaji ba. Kalla, ba saboda shi muka saukar maka da Qur'ani ba. Shi yasa wannan na nuna cewa Taha suna ne cikin sunannakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fashe dai malamai kamar malamanmu na mu'asir, kamar da ne magana irin su Bin Baz, suna tabbatarwa cewa Taha hurufu ne muqatti'a, ba su yadda Taha ya zama suna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma da yake malaman ilimi ne gabanin su suka yi baje koli, in za ka yi tafsiri, in kai in yana zaune wurin bai ce komar, amma in shi in zai yi tafsiri, shi ce maka Taha yana cikin haruffan da aka rarrabe su, amma ba suna ne na Annabi ba. Wannan shine a ba ilimi hakkinsa. Sai malamai aka samu ta uku, mai yasa ba za a yi shakka wannan? Ya kamata a tabbatar suna ne, domin harafi ɗaya ma na iya zama suna. Kamar misali Nun, sunan kifi ne, hut, babban bansu da ke cikin ruwan, sunan shi kenan. Aka ce Nun wal qalami wa ma yasturun. Kamar Qaf, sunan wata tudu ne, tana Middle East, ana ce mata Jabal Qaf. Shi yasa suna ne. Shi yasa waɗanga haruffan ga duka suka ce suna ne. Shi yasa in dai Nun ya zama abin nan suna na kifi mai girma, mai iya hadiye mutum, ashe shi dai Taha ma ya iya zama suna, kuma ya yi daidai zama sunan Annabi, don abin da ke baya ya yi bayanin Annabi ne. In ka bar wancan ka dawo nan, sai ga misali kamar Allah na ce mana, wa dhannuni idh dhahaba mughadiba. Dhannun, ma'abocin kifi, nun shine hut. Ana nufi ma'abocin kifi shine Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Kifi kuma shine kifin nan da ya hadiye shi. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak. Wannan da yake faruwa, Dhannun, Annabi Yunus kenan, a lokacin da Allah ya aike shi zuwa ga mutanensa, ya kiraye su zuwa ga Allah, da ya fara kiransu zuwa ga Allah, tun bai yi ko ima, sai ya gaji da su, don ko mutum ƙwaya dai bai waiwaya ma ya ji shi ba, balle anin tabbatar. Sai ga kamo danga mutane mutan banza ne, to bari ya sake gari. Sai manta kamar a ce wanda ya sa shi aiki shi ke sake mai gari, ba ka da iko ka sake in Allah bai sake ka ba. Shi yasa da ya sake ya tafi, zanna an lan naqdira alai, sai ya zata musu Allah ba za mu kuntata mai ba. In ka ce ba mu iya shi, wannan bala'i ne, muguran tafsiri ne, ba daidai ba ne.
Zanna an lan naqdira alai, ay zanna an lan nudayyiqa alai. Allah ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya kuntata masa arzikinsa, ai bai da yalwa, yana cikin masuwa, to abin da ni Allah na bashi ya ciyar. Ashe nan ana nufi wa man qudira alaihi, ay kuntuntawa. Shi yasa annabin Allah Yunus yana ga kaman tunda annabi ne, mu muka aike shi, mu muka bashi aiki, muna aikan annin manzanninmu zuwa gare sa, to mun zamo abokinsa, ba za mu kuntata masa ba. Allah kuma bai san aboki ba, kowaye kai in ka saba masa shi ya saba ma. Shi sa da ya saba ma Allah, shi Allah ya ce na gwada maka, ba za ka sake gari ba, to cikin kifi za ka. Shi kenan aka yaka da shi. Kan ya duba gashi nan cikin cikin kifi, an ja shi, aka yi guduwa da shi. Wannan kifin kuma ya yanka 1000 kilometers cikin kashin awa 1, ba wani abu ne wurin shi. Shi ke iya kai inda hawa yau kasa kasan ruwa da kowa ya kosa bai iya kai wannan feet, amma shi kifin ya kai wurin. Don waɗannan wurare in ka riga ka kai wurin, kowane mashin aka baka ka mutu. Amma shi kifin inda kama Annabi Yunusa she wuri. Fanada fi dhulumat, she kiraye ni Allah a cikin dufannai, ba dufu ɗaya ba, dufu bayan dufu bayan dufu. Ga dufun dare, ga dufun teku, ga dufin inda yake, ga dufin cikin kifin kuma. Ashe dufannai ne. An la ilaha illa ant, lalle kan babu abin bauta a yi riba she kai kai da Allah. Subhanak, ka sarkaka, na shiga cikin zalimai, Allah ka fidda ni. She mala'iku suka ce, ya Rab, sautun ma'ruf fi makanin gharib. Ya Allah, ga wani murya mun santa, amma muna jinta a inda ba mu taba jin irin wannan murya ba. Ya ce, eh, shine ni na kai shi wuri. Bai ji da ni Ubangiji ba, zai nuna karamcinsa, shi na nuna masa ni wurina wanda ya obey law ba kowa ba ne. To amma tunda kun gane shi, kun san mutumin Allah ne ko? Eh, dama mai ambatona ne tun jiya. Eh, falaula annahu kana minal musabbihin. Ya kasance, shi sa kana ji wasu suna wani tafsiri nan kuskure, ya ce ba don ya kasance na zikiri ba, a'a, ya kasance kan dabban ta mamaye shi mai ambaton Allah ne. Wannan shine abin nufi, ba domin aikin kirki da yake yi kan yau ba, da ni Allah na bar shi wurin. Ashe shi dai in ka shiga cikin bala'i, ayyukanka na alkhairi shi ke fidda ka, ba abin da za ka yi na addu'a a wannan rana ba, a'a. Don addu'anka wannan rana bai aiki, la'alla she gaba. Amma akwai wani addu'an da ka tun stockun shi yana wurin Allah, to shi Allah ya doki wannan ya cece ka cikin bala'i na yau. To shi aka yi ma annabin Allah Yunus alayhi salatu wassalam. Mun sai da zancen mu nan bisa kan Taha, in Allah ya yarda gobe za mu tashi kan Taha. Sa'an nan muna tafiya kenan har inda Ubangijin Allah zai kai mu. Da fatan alkhairi zuwa ga masu saurara nisa da kusa. Allah ya ma rayuwar mu duka albarka. Allah sa mu kare lafiya. Aljanna muke so, Allah ka ba mu. Wuta muke so, Allah ka kiyaye mu. Allah ka ba mu arziki na karamci wanda za mu samu mu huta cikin duniyar mu da lahira. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم.
Akwai wani tambaya guda da mai sunan ka ce a yi mai jiya.
Na'am.
Sheikh, wai suna kan fita ne maraice haka.
Na'am.
Zuwa wurin wani dattijo budin baki.
Na'am.
To, kan ya zo gida kuma ya yi fine.
Na'am.
Matan shi na damuwa da yanda bai zuwa gida yana karyawa, Sheikh.
Na'am.
Abin na kawo wani rashin fahimta.
Na'am.
Sheikh, me za a gaya mai wuri?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wai kamar da yanzu ake anin cin abinci jami'an a hade, in ka shiga masallaci shi abin ya baka sha'awa, in 'yan wayinka na cin abinci, shi kai ma ka sa hannu. Wannan yana nuna farin ciki da rashin girman kai. She kai kuma da ka fara ci, ka san abincin da ba naka ba, she ka kana ta jin daɗin shi, kan ka duba kai lodi. She ka shigo gida kurum, gashi an tsaya an yi maka abinci tun daga ƙarfe 2 har zuwa ƙarfe 6. She ka zo ka zauna satan baka ci abinci ba, matanka ta damu, ta fi ka gaskiya. Ina fata na ganowa. Abin da ya kamata ka yi daga nan, kamar da wasu suka kawo nasu aka ci, to kai ma bi gida ka doko nakan ka kawo a ci tare da ka. Wannan shine mafi ainihin hallal wasat. Don mace tana jin zafi sosai, shi yasa na zauna nan na gaya muku, na ce akwai ababa guda biyu ko hudu, in dai an yi banza da su, ba mai da su abin tunani ba a lokacin hushi, to in Allah ya yarda aure ba zai bata ba.
Shi ni ce muku misali, kai da matanka ne, in ta yi abinci don kuna fada shi ka ce ba ka ci, ba daidai ba ne. In ta yi abinci, ko ya fada yake, in ka zo ka bayar, to cin abincin nan yana kore shaidan ga barin ainihin wannan fitina. Amma rashin cin abinci bala'i ne. Shi yasa malamin Zambilu, gobe ka yi aure, ko ya kai fushin an ajiye don ka bayar. Ina fata na ganowa, yana gyara tafiya. Yana gyara tafiya. Na biyu, wani mai space yana gana tuna da shi, ya fita cikin bala'i. Yanzu Zambilu ka haza kaya. Allah sa mu kare lafiya. Sai sa bayan Allah, haka kuma ko ya aka yi hushi bisa kan gado, shi ba shi cikin fada. Kai dai ka zo kurum ka yi hushi, kai dai ka jara ka bayar kurum ka nemi ka kwanta. Ka more. Fadan daban, shi wannan aiki kuma daban. To in ana wannan cikin hushi, hushi bai jimawa. Haka ki kuma don akwai fada, in an ba da kuɗi, sai ki ce baki abinci, to aurenki zai lalace kenan. Shi yasa ko ya fada ta sananta, yi abinci ki jara masa ki aje ki rufe, ki je ki nemi ki kwana. In kin je kwana kuma ka ki nemo guntun wando, ki dai jara anin zani kurum, in ya so ki cross gado kurum ki kwanciyanki. In ya zo da ya taba zani, shi ga abin ya buɗe. Kai, ba ma shi ya taba zani ba, ya ga kaman kin cross gadon ko ina zai kwanta bai yi. To ya san lalle kan fadan nan an kare shi, domin in ya kwanta shi ya kwanta. An gano ko? To wannan shine abin da ya kamata a gano. Ina fata na ganowa. Allah mana muwafaka. Allah sa a kare lafiya. Wannan shine labari bisa kan wannan. Shi yasa kai ƙoƙari bawan Allah, idan matanka ta yi wahala ta yi abinci, ka nuna ma abincin ci. Sai dai Allahumma in ka ga ya kawo daru, in ka zo sai ka canza flavor. Tun daga bakin ƙofa an yi sallama, an yi gaisuwa, sai ka ce, "Menene? Tun jiya ban san abin da ke faru ba, ai ba ga na shiru ba, cikin ne ke ta kamewa. Cikin ke kamewa, na yi, na yi ban gane kanshi." To kana son ka dodge abincin kenan. Ka gane ko? Can sai ka ce abincin ga da akwai wani tea haka. Sai ce ba yi ma Milo ko yi ma kaza. Sai ka ce eh, to ka beat magana. Kaga an yi zaman lafiya. Irin waɗanda strategy suna bar a kare lafiya. Amma kai ka zo an yi abincin, an rufe, an gyara, an kawo ruwan wanki, wuta ya ƙone ta, ta gaji, ta saya, ta yi kaza. Sai ka zo ka ce na ko, sai ka je ka kwanta, kai sunan ka condemn. In ka ci gaba da wannan, ka zo neman mata kuma bai kamata mu baka ba. Ina fata na ganowa. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah sa mu kare lafiya. A bayan Allah, dazu na shigo, sai na ga kamar wuri ya shiru, na tambaya ina ummanmu, ban gane ta ba. Menene? Sai aka ce ta shiga gida da aka yi rashi, limamin masallacinmu da ke nan kusa, inda na ce a bar sallah nan a bi shi a je a yi sallah, ko Ubangijin Allah ya kiraye shi. Kamar ma ana magana yana hospital ko ya zo ne an kawo shi. To Ubangijin Allah ya sa ya je a sa'a. Wannan wata da muka shiga na azumi, albarka da ke ciki, Ubangijin Allah ya sa ya bisa. Abin da ya na laifuffuka Allah ya yafe masa. Al'umma da wannan kuma ya faɗi a idanuwansu, Ubangijin Allah ya yaye musu. Allah ya sa mu da su duka mu kare lafiya. In mun tashi tafiya, Ubangijin Allah ya sa mu je a sa'a. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Nas'aluka al-afwa wal afiyata fid din wad dunya wal akhirah. Ya jami'a kulli asirin yassir alaina kulli asir. Fataysiru al-asiru alayka yasir. Akwai wani malamin mu na zauna wata unguwa sunanta Lamnava a Ankara, shi kuma aka sakaran jiya aka ce Ubangijin Allah ya kiraye sa, shi yasa gobe muna wurin masallacin sa, nan ne za mu yi salloli, ya so mu masa addu'a da fatan Allah sa shi ma ya je a sa'a. Mu duka masu tafiya ne zuwa kiyama. Allah mun tashi tafiya ka tausaya mana kuma ka sa mu je muna cikin hali. Na'am. Na'am. Wai jana'izan liman, in Allah ya yarda gobe ƙarfe 10 da safe za a yi jana'iza. Allah ya kai mu, Allah ya sa a yi da mu. Wannan shine labari da ke nan a yau. Wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.